Wallahi duniyar nan ba ta ban sha'awa. Ban taɓa tsanar duniyar nan ba sai da mahaifiyata ta rasu. Kullum ina maimaitawa. Wallahi tunda mahaifiyata ta rasu, wannan duniya ta daina burge ni. Wannan duniya ta daina bani sha'awa. Tunda uwata ta rasu, wannan duniya ta rasa kima. Dama abin da yasa nake so na samu duniya ta shiga hannuna, in je da gudu wajen hajiya in ce, "Hajiya, ga duniya ta samu, me kike so a miki, wa kike so a taimaka?" Ta ce taimaki wane da wane da wance da wance. In ce to, ta ce Allah maka albarka. Wallahi amfanin duniya a waje na kenan. Daga nan da na rasa wannan chance, ko na same ta, ban iya zuwa wajen uwata in ce me za a miki. To in na same ta ma, me amfanin duniyar? Me za a yi da ita? Menene a cikinta? Menene a cikinta? Me ake a duniyar da Allah bai ba mu iko mun yi ba? In na samu duniya yanzu me zan yi? Gida zan gina? Ban da shi. Makka zan je? Ban taba zuwa ba. Mota zan saya ta shiga? Me zan yi? Waya zan saya ta bugawa? Da lambar wayata da lambar wayar shugaban kasa, ko dai 0 0 ko 070, iri ɗaya ce da lambar. Menene? In na samu duniya, riga zan ɗinka? Aure zan yi? In tafi Ingila saboda ban taɓa zuwa ba? Ko in je America saboda ban taɓa zuwa ba? Da Europe da North America da Asia da Middle East da Africa, ina ne Allah bai kai ni don isar da saƙon Allah ba? Me amfaninta?